A tunanin mai tunani ko kuma a lissahi irin nawa, abin da zan ɗauka, wannan abu yana kasancewa kaman su can ƙasashen na dawo suna iya hudo wannan tsarin don su kare rabuwar kawuna ko rudani cikin tahiyar. Amma nake ganin rada an yi fasfor ɗaya, an yi komi ɗaya, Audu, kamar daga Yamai ne za ka Difa, ka kai Tasawa, wani ya ce ma ya mantuwa a Yamai, ka san shi zai komo ko? To haka ne wannan zancen. Kuma da hanyar da za su bi dama su kawo rudani ko rarrabuwar kawuna, suna iya su kawo ta. Eh, wannan lissafi na ne kuma abin da tunani na ya bani, amma nake ganin abu ne wanda zai yi wuya ƙwarai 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 da gaske. Eh, amma kun ba mamaki, kan sai ta duniya abin da ba a yi a mutu a tashi ne kawai ba a yi komai ana iya, amma wani abu ne wanda nake ganin zai wuya, amma suna iya halbawa don su kawo ko rarrabuwar kawuna ko ƙin yarda a tsakanin ta. Dan me ba su ce duka uku ba? Dan me za su ce biyu? Ka ganin wurin dole sai hankali ya tsaya ya aiki a cikin wani al'amari. Eh.
Assalamu alaikum al'umma, ku yi sharing dan Allah, ku yi sharing. Dama mun faɗa muku hankalinka alƙalinka. Cikin wannan shiri nawa mai zaman kanshi mai takaitaccen zango wanda za mu barin karnukan farautar 'yan siyasa suna yin amansu, suna lashe abusu. Ku saurari mai girma Ɗan Bilki Komanda. Ku saurara.
Mai girma shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu kamar ɗan koren Faransa da Amerika.
Aha. Madalla, Ɗan Bilki.
San ɗan koren su ne ba. Da ya yi kowa ya yi makarbiya da su. Ya yarda da su.
Na'am.
To yanzu gashi wani makirci.
Na'am.
An koro Faransa daga Nijar.
Na'am.
An koro Amerika daga Nijar. An koro Faransa daga Mali.
Na'am.
An koro Faransa daga Burkina.
Na'am.
Duka an koro su yanzu, yanzu Chad ma ta koro su. Yanzu suna so a ba su waje su zo Najeriya domin su zo su yi base. Kuma idan suka base ɗin a Najeriya, karfan kafa ne, domin can da suke shekara da shekaru sun yi maganin 'yan ta'adda ƙarya ne, sun yi maganin 'yan ta'adda a Nijar ƙarya ne.
Allahu akbar. Allah bar muna kai, Ɗan Bilki.
A Burkina ƙarya ne.
Ba su yi ba.
Shekara da shekaru kuma muna zargin ma cewa su 'yan ta'addan su suke ba su makamai.
Babban magana.
Suke yakar 'yan Babu abin da isa ke.
Da Allah ku yi share. 'Yan Nijar, wanga bidiyo shiga lungu da saƙo.
Amma yanzu za su zo Najeriya. Muna kiran gwamnonin Arewa.
Allahu akbar.
Muna kira ga sarakunan Arewa.
Lalle ku saurari kiran shi.
Limaman Arewa. Muna kira ga Ahmad Bola Tinubu.
Na'am.
Ba mu yadda Amerika ta shigo mana ƙasa da ita da Faransa ba.
Na'am.
Domin idan ta shigo ƙasar, babu inda za a ba su base sai arewacin Najeriya.
Na'am.
Kuma arewacin Najeriya daga nan su zo su sake haddasa mana wata
Wata sabuwar fitina ba?
Kuma su zo su dinga wa matan mu na musulmi fyaɗe. Domin duk ƙasar da suka zauna sai sun yi fyaɗen matan musulmi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ana zargin su su ne suka haddasa mana Boko Haram.
Na'am.
To yanzu kuma a ce su shigo ƙasar mu a ba su dama.
Gaskiya akwai kuskure.
Ba za mu yarda ba, kuma muna kira ga Ahmad Bola Tinubu.
Na'am.
Sayar mana da Najeriya ga Amerika da ita da Faransa.
Ku kuka ce fa a zaɓe shi.
Da take tsakanin su.
Ku kuka ce a zaɓe shi.
Da wannan ba kuma mu ɗan arewa ba mu yarda ba.
A Ɗan Bilki, ka sa abin da kake, bari in sama dubban irin naka baba. Daga yau sai yau.
Amma mu a arewa
Ɗan Bilki Komanda, ka zan baba.
da za a yi ba su da ibada.
Kai, tunda dai ring light gare ba ban sa filter ba, bari in yi haka.
Ba za mu yarda ba.
Na'am.
Kuma su zo su lalata mana tarbiyyar yara.
Allahu akbar.
Wannan za su fake da tsaro su ce ai akwai Boko Haram a North East, sannan kuma akwai yan kidnappers a North West.
North West ba.
Su fake da waɗannan.
Na'am.
Su shigo mana ƙasa su zama mana karfan kafa.
Na'am, Ɗan Bilki.
Babu wani tunani, yanzu ana nan shirin da suke yi kenan.
Shi Tulumbu.
Wallahi ba abin ba inda za su turo shi irin arewa. Ai su suna ƙaunar ƙasar su, kuma sun san illar America, sun san illar Faransa, ba zai kai su ƙasar su ba.
Kwarai.
Amma mu nan da yake mun zama juji abin zuba shara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fakewa za a yi da cewa
Ashe Ɗan Bilki ma yana zan faɗin gaskiya.
Yan Boko Haram, a kori yan kidnappers. Kuma waɗannan mutane suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba waɗannan mutane makami.
Da Allah ku yi zaɓe shi ɗan majalisa, ta kai wa ya ɓartaka abin kirki a can. Eh.
Ina suka samu tankuna tankuna na yaƙi? Ina suka samu Stinger wacce ake haɗa da ake sa a kafaɗa ake harbo jirgin sama?
Ina suka same ta?
A wajen su ne. To mu ba mu yadda ba. Mutanen arewa ma
Sharing, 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 ku yi partage.
Tinubu gaskiya.
Eh.
Sarakunan gargajiya, ku fito ku faɗa Tinubu gaskiya.
Allahu akbar.
Gwamnoni, wallahi idan muka ji kun yi shiru, to mun tabbata cewa Bola ya muku albishir, wataƙila abin da za a samo ɗan sayan garin rogo a wajen
Shike Ɗan Balki.
Arewa, ku sani.
Na gode, Ɗan Balki. Wallahi wannan tsohon duk lokacin da bai sha giyar shi ba sai ka gan shi mutum na ƙwarai. Amma da ya shawo giyar shi, shawo codeine ɗin shi, sai su saka shi na ta maganganun banza. Yanzu tsakaninku da Allah, wa'yan maganganu da yi, menene kuskuren su? Da maganganun da yayi da na suka shugaban ƙasar Nijar, wanne ne suka yi muhimmanci? Partagez les vidéos, la famille.